Fari za ki samu siganki kamar yadda kike gani, sai ki auno adadin gwangwani 4 ko 5, ya danganta da yawan madararki. Za ki ɗora shi a wuta, ki zuba ruwa daidai yadda ya kamata, sannan sai ki zuba wannan sigan naki a ciki, ya ta tafarfasa har sai ya narke baki ɗaya, ya zamanto ruwan ya ƙone, ya zama sai ruwan sigan. Za ki samu garin madararki kamar haka, sai ki zuba kaɗan-kaɗan kina jujjuyawa har sai ta yi kauri, ki ci gaba da tuƙawa, ki ta juyawa har sai ta yi kauri, sai ki ci gaba da tuƙawa, ki tuƙe ta luwai-luwai kamar yadda kike tuƙe tuwo. Har sai kin tuƙe ta, ta zama luwai-luwai kamar yadda kike gani, sannan sai ki samu leda ta siga, irin farar leda, sai ki zuba a kai. Za ki samu ledarki mai kyau, mai tsafta kamar yadda kike gani, sai ki barbaɗa madara a kai, sakamakon ba a buƙatar in kina aikin ta kama ledar a wacce kika shimfiɗa ɗin. Wannan madara ce kike barbaɗawa, ba wani abu ba ne wanda baki sani ba. Yawwa, za ki kwashe madararki daga cikin tukunya da kika tuƙa ta kamar yadda kike gani, mun gama kwashe ta. A yayin da kika baje madararki ta zama kamar haka, sannan sai ki zo ki samu abin da za ki yankawa da shi, irin size ɗin da kike so, ma'ana irin girman da kike so ki yayyanka ta a daidai farashin da kike so ki kai ta kasuwa.